Fusata ta dubi Nabila ta ce, "Wato ke ce kika kuma dawowa cikin rayuwata ko? Ina so ki sani, a wancan lokacin ma ba ƙyale ki na yi ba, kawai na bar ki zuwa wani lokacin ne don in san irin matakin da zan ɗauka a kanki. Ki kalle ki, ki kalli irin gidan da kike rayuwa a ciki, ta ya za ki haɗa kanki da 'yata? Ina so ki sani tun wuri ki fita daga harkar Junaid domin shi ɗin mijin 'yata ne halak malak." Umma Nabila ta ce, "Baiwar Allah, me ya haɗa ku da Nabila don Allah? Don Allah ku yi haƙuri, ba za ta ƙara shiga lamarinku ba." Hajiyar Dubai ta ce, "Malama, muna so ki jawa ‘yarki kunne tun kafin ki rasa ta. Dan daga gani ita ce take nema muku na abinci tare da yi muku tare da miki jagora." Nabila tuni ta jiranta ya kuma ɓaci don duk yadda take da mutum ba ta son ana taɓa ummanta. Cike da jin zafin furucin Hajiyar Dubai ta ce, "Ya kamata ki san irin maganar da zaki faɗa wa mutane. Duk da na san baki san darajar iyaye ba saboda baki taso da su ba." Hajiyar Dubai a fusace ta ce, Hajiyar Dubai a fusace ta yi kan Nabila za ta daka. Junaid ya yi saurin shan gabanta tsayawa kowa yana kallon Junaid ɗin. Mami ranta a ɓace ta ce, "Junaid, irin wannan yarinyar mara tarbiyya ita kake rayuwa da ita? A kanta kake ƙin jin magana ta har kake wulaƙanta matar da zaka aura? Tabbas wannan rawar ƙafa da kake yi a kanta da alamar ba haka ta barka ba." Nabila sai sannan ta dubi mamin Junaid ta ga tsantsar kama da suke yi, kuma take ta gane ita ce mahaifiyarsa. Tuni jikinta ya sanyi sosai don bata so maminsa ta fara ganin ta a wannan kalar ba. Umman Nabila haƙuri ta shiga bawa su Hajiyar Dubai tare da yi musu alƙawarin insha Allah Nabila za ta daina kula Junaid. Umman tana lulluɓe ta ce, "Ina kike Nabila?" Umman tana lalube ta ce, "Ina kike Nabila?" Nabila ta riƙe hannun umman tasa ta ce, "Gani nan Umma." Kana jin muryar Nabila ka san dab take da ta saka kuka. Kawai da wuya take yi. Umman ta ce, "Don Allah Nabila ki daina shiga sabgar masu kuɗin nan. Ba na son in rasa ki. Ke kaɗai ce gatana a duniya wacce nake gani na ji daɗi." Nabila ta goge hawayenta ta ce, "Me ya laifinmu a duniya don kawai na yi mu'amala da ɗan masu kuɗi? Dukanmu ɗaya ne a gun Allah Umma." Mamin Junaid ta yi taraf ta ce, "Ki tsaya a matsayinki na talakawa waɗanda ba su da shi. Ina so ki saka min kowa ɗana ya rabu da ke, ba na son alaƙar ku da shi ko kaɗan." Junaid zai yi magana maminsa ta ɗaga masa hannu alamar kai ya yi magana. Nabila ta ce, "Ki haƙuri mami, insha Allah ban zan ƙara kula shi ba." Tana gama magana ta riƙe hannun ummanta suka nufi cikin ɗaki. Mami ta saka Junaid a gaba suka fice daga cikin gidan. Hajiyar Dubai ita da Bahijja rai fes suka fito daga cikin gidan, amma a cikin ranta ta ƙudurta sai ta ga bayan Nabila sannan hankalinta zai kwanta. Nabila tun da suka koma cikin ɗaki take kuka tamkar ranta zai fita. Ummanta ita kanta sai da ta yi kuka sosai, tabbas ta san su ma kansu za su ji rashin daɗi na daina zuwan Junaid cikin gidansu. Bare kuma Nabila wace zuciyarsa ta kamu da son Junaid ɗin. Sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ta ce, "Umma shi kenan yanzu an raba ni da Junaid." Umma ta ce, "Ki haƙuri Nabila, in dai Junaid rabonki ne zai dawo gare ki nan ba da jimawa ba." Da ƙyar Umma ta lallashi Nabila ta yi shiru, sai dai zuciyarta cike take da kewar Junaid don tana matuƙar ƙaunarsa. Wayarta ta ɗauka ta shiga ɓangaren rakon ta fara yin wata waƙa tamkar wacce ake zuba mata ita a ƙwaƙwalwa. Tana yi tana kuka haka har bacci ya gaba da ita. Yau jirgin su Alhaji Gali da Jidda ya sauka a garin Kano. Sosai Jidda ta ƙara yin kyau tamkar Balarabiya, komai na jikinta ya canja. A gidan saukar baƙin da Alhaji Gali ya sa aka komar da su innar Jidda a nan suka sauka. Dama su innar sun san da zuwansu, don haka komai an gyara shi a cikin gidan tsaf. Su masu girki kala-kala na tararsu tare da lemuka masu daɗi. Suna zuwa aka shiga gaisawa da tambayar bayan rabuwa. Alhaji Gali bayan ya yi wanka a ɓangaren sai shirya ya fice daga gidan. Nan Jidda take tambayar su innar ya aka yi suka dawo gidan Alhaji da zama.
Nan suka shiga bawa Jidda labarin abubuwan da suka faru. Taɓe baki Jidda ta yi sannan ta ce, "Ai ba ta da hankali ne shi yasa. A can ma baki ji irin maganganun da take gaya min ba in suna waya shi da ita." Ina ta dubi Jidda ta ce, "Ni fa ina jin tsoron kar ta miki wani abun Jidda. Musamman yanzu ta ganki da ciki alhali ita bata haihu ba." Jidda ta yi murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki inna. Alhaji ba zai taɓa barin ta ta min komai ba, musamman wannan cikin da ya ɗauki son duniya ya ɗora masa." Jidda ta miƙe ta ce, "Bar na je na kwanta na huta inna. Idan na tashi na zo da je gidan su Nabila na gaya ta ke." Hajiya Sara tunda ta ga Alhaji ya dawo ta saka shi a gaba da bala'i sai ya kai ta, ta ga Jidda ta inda take shiga daban, ta inda take fita daban. Shi ko a jikinsa kallo ma bata ishe shi ba. Suna zaune yana cike wasu takardu, wayarsa ta hau ringin, kafin ya ɗauka tuni Hajiya Sara ta ɗauka. Duba screen ɗin wayar sai ta ga an rubuta "My happiness". Dagawa ta yi ta ji muryar Jidda tana faɗin, "Hello my dear, kana ina ne? Ina so ka zo ka kai ni gidan su Nabila tunda ka hana ni direbin saboda bebin kada ke ciki na." Tuni Hajiya Sara ta saki wayar ta faɗi ƙasa, ji kake ta tsas. Alhaji Gani yana ganin haka ya fara faɗa yana faɗin, "Wannan wani irin abu ne haka sai ka ce mara hankali? Jiyan da kika yi min da waya don Allah." Hajiya Sara bata san ma abin da Alhajin ke cewa ba, kawai kalmar Jidda ce take yawo a kunnen ta wacce ta ce, "Ka hana ni direban da kaina saboda bebinka." Cikin zuciyarta ta fara faɗin, "Wato ciki gare ki Jidda, duk wani sirri na kina neman rushe min shi kenan. Tabbas yau ba sai gobe ba zan zubar da wannan shegen cikin da kika samu." Cike da fusata ta fito daga ɗakin Alhaji Gali ta nufi saman ɗakin ta don shiryawa. Jidda kuwa da ta ji Alhaji Gali bai magana ba ta ɗauka ko yana wajen meeting ɗin da ya ce mata za shi. Da haka ta shirya ta nufi gidan su Nabila a sabuwar motar ta. Nabila na zaune tana sana'a ta wato waƙa ta ji sallamar Jidda. Da sauri ta ɗago kanta tana duban Jidda kafin ta miƙe da sauri ta nufi Jidda ta rungume ta. Ita ma Jidda rungume Nabila ta yi tana faɗin, "Oyoyo ƙawata, na yi missing ɗinki." Sosai suka ji daɗin ganin juna sannan suka nufi ɗaki wajen Umma. Da shi da Umma Jidda ta yi cike da su da ƙaunar Umman ta amsa mata. Umman ta ce, "Jidda, in nake ta yadda ni ko? Ko ne ma na ba ta yi." Jidda ta yi murmushi sannan ta shiga bawa Umma labarin duk abin da ya faru da su tun farkon zuwan su gidan Alhaji Gali da yadda Hajiya Sara ta dinga yi musu barazana da yadda har ta auri Alhaji Galin har zuwa yanzu da su Hajiya Sara suka yi gidansu sai ta faɗa musu. Sosai Umman Nabila ta girgiza da jin yadda abubuwa suka yi ta faruwa, amma ko kaɗan Nabila ba ta taɓa gaya mata ba. Umma ta ce, "Tabbas wannan mata sheɗaniyar ce sosai. Allah ya tsare ki daga sharrinta." A Umma bata gama rufe baki ba suka ji an shigo cikin gidan ana ɗura ruwan zagi. Nabila da Jidda tuni suka miƙe don ko bacci suke suka ji muryar Hajiya Sara sun sani. Tuni jikin Nabila ya fara rawa tana faɗin, "Jidda, zo ki shiga nan ki ɓuya kar ta miki lahani." Tuni Ummar Nabila ta gane wacce suke nufi, wato ita ce ta zo gidan. Tabbas akwai ƙura. Jidda ta dubi Nabila wacce take a firgice ta ce, "Ki kwantar da hankalinki ‘yar uwa, babu abin da ta isa ta yi duk irin rashin kunyarta." Nabila ta dubi Jidda ta ce, Kin san da yanzu ba ɗaya, kin san da yanzu ba ɗaya bane Jidda. Kin san kina da ciki, kar ta zo ta miki wata illa, please." Umma ta miƙe tana laluben hanya ta ce musu, "Ina zuwa, bari na je na same ta." Nabila da sauri ta riƙe hannun umman tata ta ce, "Umma, kar ki je gurin wannan matar da bata san ciwon kanta ba. Ba na son ta gaya miki magana ko kuma ta yi miki rashin kunya wacce zan ji rashin daɗi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ina so ki sani babu abin da za ta yi min ya zama sabon abu a wurina. Ko kin manta cewa ɗazu wasu ma suka zo suka yi mana suka tafi. Nabila, duk wanda zai ɗaukaka a duniya dole zai jure tarin ƙalubale a rayuwarsa. Don haka ki bari na fita mu yi magana da su." Haka Nabila ta ƙyale Umman ta fita, ita kuma ta ci gaba da riƙe Jidda da ke son fita.
Umma na fita Hajiya Sara ta ƙaraso gabanta ta ce, "Ke makauniya, na san ba gani kike ba bare ki shaida fuskata. Ni ce wace na zo gurin yarinyar ki kwanakin baya. To yanzu ma na zo ne akan maganar ƙawarta ta wacce nake da tabbacin tana cikin gidan nan yanzu haka." Umma ta ce, "Tabbas ba ƙarya kika yi ba, ni makauniya ce. Kuma ko da nake makauniya Allah bai hana ni gani ta ikonsa ba. Ina so ki sani Hajiya Sara, duk wani jin kanki da taƙama Allah ya baki rai da lafiya, ya baki ji da gani, ya baki ƙafafuwa. Ina so ki sani, a yanzu in Allah ya so ikonsa zaki wayi gari baki da ko ɗaya a cikin abin da na lissafo miki." Hajiya Sara tana ɗaga hannu ta wanke Umman Nabila da mari, sannan ta cire glass ɗin da ke idonta ta ce, "Kar ki ƙara jifana da wannan mugun bakin naki." Nabila wacce akan idon ta Hajiya Sara ta mari umman ta tuni ta fito daga cikin ɗaki ranta a matuƙar ɓace. Tana zuwa ta shaƙi wuyan Hajiya Sara ta hauta da duka. Tuni Jidda ita ma ta fito daga cikin ɗakin ta zo ta riƙe umman Nabila wacce take zubar da hawaye saboda takaicin abin da Hajiya Sara ta yi mata. Yaran da Hajiya Sara ta zo da su tuni suka buga wa Alhaji Galiwa ya suka sanar da shi komai. Dan tuni ya gama siye su da kuɗi. Komai Hajiya Sara ta yi sai sun gaya masa. Yanzu ma da suka biyo ta ba wai sun zo ne don bin umarninta ba, sun zo ne don kare Jidda daga abin da za ta yi mata. Dukan da Hajiya Sara take sha a gun Nabila ba ƙaramin shigarta yake yi ba. Tuni ta fara neman ceto gun yaran nata, dukkan su banza suka yi da ita tamkar ba su ga ana dukanta ba. Kafin ka ce kwabo Nabila ta yi wa Hajiya Sara dukan tsiya, duk ta canza mata kamanni. Shigowar Alhaji Gali shine yasa Nabila ta ƙyale Hajiya Sara. Sai dai wani ta shiga mata tana faɗin, "Ina so ki sani, ko a yanzu kin gane bambancin wacce ta taso a gaban mahaifiyarta da wacce ta taso a kwarago. Ina so ki sani cewa mun san mutuncin iyayenmu ba kamar yadda ke kika watsar da naki iyayen ba. Daga yau na kuma ganin ƙafarki a cikin gidanmu, wallahi sai kin fita babu ƙafa ko hannu." Jidda ta matso kusa da Nabila ta ce, "Kin yi daidai ƙawata, kuma duk ɗa na gari ya san mutuncin iyayensa. Duk ɗa na gari wanda ya san mutuncin iyayensa hakan zai yi." Ta dubi Hajiya Sara ta yi murmushi sannan ta ce, "How market, ba dai saboda kin ji ina da ciki ba kika taho don ki yi min illa. To ki sani, wannan cikin sai ya fito duniya ya shaƙi ƙamshin mahaifinsa. Dama kin san ke ce ba kya haihuwa ba Alhaji ba, don haka sai dai ki mutu, haihuwa ce tamkar na yi na gama." Ƙarasa ta yi jikin Alhaji Gali ta ce, "Malam, ka ga irin jahilcin matar taka ko? Ina so daga yau ka yi mata iyaka da zuwa gidan su Nabila, don in ta zama gurguwa ba za mu yi asarar biyan kuɗinmu ba don gyara mata ƙafa." Alhaji Gali ya rungume Jidda sannan ya ce, "Na gode da ba ta yi miki komai ba, sannan na gode Nabila sosai da irin hukuncin da ta yi mata." Ya dubi su Duna ya ce, "Na gode kuma sosai da haɗin kan da kuke bani." Ya dubi Hajiya Sara ya ce, "Ina so daga nan ki tattara ki bar min gidana, na sake ki saki biyu, ba na fatan sake ganin ki." Yana faɗin hakan ya riƙe Jidda suka yi wa Umma da Nabila sun lama suka fice. Su masu juna ficewarsu suka yi daga cikin gidan. Hajiya Sara haka ta miƙe tana ɗingishi ta fito daga cikin gidan, sai dai bayan babu mota a wajen. Haka ta dinga ɗingisawa tana tafiya har ta fita titi ta hau napep ta nufi gidan Hajiyar Dubai. Junaid tun da suka bar gidan su Nabila da suka koma gida, zazzaɓi mai zafi ya rufe sa. Juyin duniya maminsa ta yi akan ya tashi su je asibiti amma ya ƙi. Dole haka ta haƙura ta zuba masa idanu. Wayar Nabila ya kira ya fi so shirin masaki amma ba ta ɗagawa. Da ƙarshe ma ta saka shi a blacklist. Bayan kwana 2, Nabila ta ci gaba da zuwa wajen aikinta domin yanzu suna shirye-shiryen fitar da sabon album ɗinsu na audio. Kullum zuciyarta cike take da kewar Junaid. Wani lokacin har kuka take yi a ɓoye ba tare da kowa ya ganta ba. Kullum tamkar ƙara mata son Junaid ake yi. Wani lokacin sai ta tafi tunani wani lokacin sai ta tafi tunani yanzu hakan yana can tare da matarsa wacce zai aura.
Wani kishi ne yake rufe ta duk lokacin da ta tuna kalmar ta rabu da shi, an kusa aurensa da Bahijja. Yau ma tana ofis ɗinsu tana aiki tunanin nata aka tura ƙofa. Wani masinja ne yake sanar mata tana da baƙo a reception. Da kamar ta ce ba za ta zo ba, sai kuma wata zuciya ta ce ki je ki gani. Ko Junaid ne wataƙila. Ce masa ta yi ya ce ga ta nan zuwa. Bayan fitarsa da minti 5 ta miƙe ta nufi reception ɗin, tana zuwa ta ga wani haɗaɗɗen to masu.